Amma dai in aka ce wannan ya ga annabi, ya karɓi musulunci a wajen sauran, yana gaban ka. Saboda sahabban manzon Allah dukkan su sun ɗauki rayuwarsu, wato kamar rayuwar kiyashi ne a tashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani ana cewa shi Jafar Tayyar, an je ya aka ji masa ciwo, sai da aka yi masa makami 70. Manzon Allah yana da wani sai a cikin rundunar yaƙin nan ban ga Jafar Tayyar ba. Aka ci kila yana cikin marasa lafiya ko matattu. Ya kaji a duba shi. Ana zuwa a duba shi, an mishi makami, bai gari ya mutu ba. Annabi ne ya zuwa duba ga ce ka ce ma annabi ina gaishe shi, sai mun haɗu a lahira. An mun bankin na san ba zan tashi ba, amma ga sako zuwa sahabbai, ka gaya musu in ji ni, duk wanda ya aka karya haƙorin manzan Allah, ko aka ji mai ciwo, ko aka mutu kashe manzan Allah yana da rai, da sauran sahabi dai su tanadi abin da su gaya wa Allah, su tanadi abin da za su Allah. To haka ne suka yi ta son manzan Allah, Allah ya fifita su. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine kadai zaka so son shi ba asara a ciki. Manzan Allah ne kadai zai ce dutse ma ya shiga aljanna yana son sa. Jabalin yuhibbuna wa nuhibbuhu, jabalun min jibalil janna. Dutsen Uhud ya shiga aljanna don son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jakin manzan Allah ma ya shiga aljanna, yana cewa daga cikin dabbobi yan aljanna. Mai jaki yana sallah? Dutse yana sallah? A'a, son manzon Allah ne. Shi yana ce man ahabbani kana ma'i fil janna. Shine ake samu bayan Allah, Allah saka musu da alkhairi. Idan lokacin wannan wata yayi, ba a samun shi irin wannan ɗaki nan. Tauhidin mu bai cika ba, sallar mu ya cika da hayaniya, azumin haka, komai dai na sauƙi sai ka bi ta hannun soyayyar annabi. Domin duk abin da kake hisabi a lahirar kiyama, in ka yadda aka je wajen mizani da kai, aka sa ɗan guntun salloli ne naka da ɗan sadaka, in baka cuci kowa ba, in baka zagi kowa ba, in baka taba hanyar juna ba, a yi lissafi a munasaban abin da zai kai ka aljanna, sai an nemo ci a lahira. Kuma ba aikin alheri, ba a nafila a can balle ka samu, ba a sadaka a can, an riga an kulle daga nan daga mutu. To yadda za ka yi ka tsira, ka so Annabi Muhammad. Shi yasa wani ya zo ya samu Allah ya ce, Rasulullahi, yoyo shi ma tashin kiyama? Annabi yana mamaki. Nasar kullu murlatin amma Allah ta wannan kullu zatin hamla wa taranna su gane wa musu gane. Ka san ko kiyama? Ka san abin da ake ce ma kiyama? Kana tambaya yaushe ne, me ka shirya? Ya ce, oh ya Rasulullahi, ba ni da komai, ina son ka. Ce ka gama. Almar'u ma'a man habba, man habbani kana mai fil janna. Wani zai zo gaban manzo Allah, ya Rasulullahi, kullum tunani na in an je lahira kana can matsayi, ba za mu ganka ba, ya za a yi? Ya ce, ah, ba dai kana so na ba, to za a kawo ka inda nake. Ma ahabbani kana man fi darajati yawmal qiyama. A taƙaice dai aljanna rahama ne, ba kuma a samu sai an bi ta rahama. Waye rahaman? Annabi Muhammad. Sai ka so Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Yahudu suka ga za su shiga wuta da yawa, ya za a yi su jawo al'umma Annabi? In ka ce, in an ce al'umma Annabi ba sallah, sai ce ni ba kafiri ba ne, kamar zakari ba kafiri ba ne. To a ƙyale su su yi ta yi, a kwashe sirrin, a koya musu kin manzon Allah. Kun so Annabi ya yi yawa, son Annabi ya yi yawa. To idan son Annabi ya yi yawa, ya mana iyaka. In ka ce an so Annabi ya wuce iyaka, to ga ya mana iyaka. Iyakan so da ya Allah ya kai shi wurin shi ko ya ce wa zuwa da sun madana fata da lafa kana ka baka sai ne awon nafa au haila abdihi ma auha. Iyakan so da Allah ya faɗa don shi ko Allah ya la'ana don shi ko? To kai da ka ce an so Annabi ya wuce iyaka, ga ya mana iyaka. Ba ka da iyaka. Sadaka son annabin nan shine zai tsira da mu, musamman mutanen ƙarshe. Yadda ya cika da duniya lokacin sahabbai ma kenan ana ba su tsoro, balle mu ba su da kayan alatu na sabon Allah. Ba su yanzu a gidanka, a ɗakinka dole ka sabi Allah. A gidanka, a ɗakinka, kai za ka zo kayan sabon Allah ka zuba. In baka zauna ba gidanka bai kyau ba, kai za ka zo kayan kalle-kalle, kayan tsiya ne, kayan menene, kayan ashar, kayan menene, sauransu. To in ba rahaman Allah ba, a ce za a tattara wannan duwa dora a hisabi ranar kiyama, akwai matsala. Sannan ka mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Ai ko ina sun tare, ko ina. Kuma a lura da kyau, Allah subhanahu wataala zamanin manzon Allah jihadin takobi ne ake zuwa yi. Sahabbai suka zo jihadi, takobi ake yi.
Da duniyan ta canza, sai jihadin ya koma na baki.